Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alhadi al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Wa ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasi da muka faro akan ayyuka na zuciya. Idan kuma ba a manta ba, a wancan darasi da ya gabata, bayan da muka yi bayani ko me ake nufi da zuciya, mun yi bayani akan rabe-raben zuciya zuwa gida nawa ta rabu, inda muka yi bayani kan zuciya tsabtatacciya mai lafiya, kuma muka yi bayani akan zuciya mara lafiya, sannan kuma muke bayani kan zuciya matacciya. Kuma zuciya matacciya, kamar yadda dai bayani ya gabata, wato kafin zuciya ta mutu akwai wasu matakai-matakai da akan bi, wanda yake mutuwar zuciyan ta zama ƙeƙasasshiya shine mataki na ƙarshe, idan ba a manta ba, wanda muka ce shine mataki na tara. So a darasi na baya da ya gabata mun yi bayani akan mataki na farko, wanda yake shine mataki na abin da ake cewa tsatsa, ma'ana arrani kenan, ɗigo da akan yi a ƙirjin wanda ya yi laifi a zuciyar shi. Idan ya tuba a goge, in kuma bai tuba ba abin nan ya ta taruwa duk lokacin da ya ƙara wani laifi har lokacin da zai sanya wato zuciyar ma ta yi baƙi. Sai mataki na gaba wanda muka ce shine al'ikinan. Kuma duk waɗannan kalmomi guda takwas, arran, al'ikinan, at-taglif, al-iqfal har zuwa ƙarshe, kusan dukkansu in za mu fassara su zuwa ga harshen Hausa suna ba da ma'ana na rufi ne kawai ko kulle wani abu. To amma bambancinsu yakan fito fili ne yayin da muka ɗan yi wannan sharhi da bayanin da muke, sai muke gane cewa wani rufin ya fi wani tsanani, wani ya fi wani. To wannan shine bayanin da muke yi, inda muka ce na farko arran ɗin nan kaman wato zunubi ne ya ta taruwa yana baki a zuciyar mutum har ya kasance ya rufe. Sannan mataki na biyu wanda shine al'ikinan, idan mutum wannan abin ya dinga taruwa a ƙirjin shi kila tun a farko ko na biyu, kafin ya kasance yarin jaye ƙirjin nashi bai tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba, ya yi sakaci ya ga cewa ai ba ma laifi yake ba, to shine za a kai mataki na al'ikinan ta yadda zuciyar za ta kasance ba ta fahimtar komai, bai ma san ko menene ke faruwa ba, kawai yana can cikin shagala da laifi da kuma saba wa Allah Maɗaukakin sarki da yake yi kenan. Kuma mun karanta ayoyi waɗanda yake galibi kafuran Makka waɗanda aka dinga wa wa'azi da sauran kafurai ba su karɓan wa'azi, to kusan irin wannan zuciya sun kai irin wannan mataki ne kafin su ƙara kaiwa wasu matakai na gaba. Ya kasance duk abin da ake faɗi ma ba su fahimta shi, ba su so ma su fahimta, balle su karɓa ko su imani ko su aiwatar da abin da ake so su aiwatar. To a yau za mu tashi akan mataki na uku ne daga cikin hanyoyi da wato zuciya kan bi kafin ta kai ga mutuwa ga baki ɗaya. Dukkan waɗannan bayanai suna ƙarƙashin zuciya mara lafiya ne. Kuma muhimmancin wannan bayani shine yana shimfiɗa ne ga wato ayyuka na zuciya waɗanda yake ake so mu siffantu da su muke yi wa shimfiɗa. Domin duk yadda ka fahimci abin da yake mai illa ne, ka gano hatsarin shi da kuma mummunan mataki da matsayi da zai kai ka zuwa gare shi, to lallai za ka yi fatan ka san to menene abin da ya kamata ka yi amfani da zuciyarka gurin yi domin ka tsira. Don ƙa'ida dama haka ne, duk lokacin da aka yi menene wato tahliya sai a yi tahliya, ma'ana idan aka kyamaci wani abu aka guje shi, to sai kuma a siffantu da wani. Haka ko kalma ta tauhidi, ta kalmar shahada, an ka lura akwai nafiyu akwai ithbat, ma'ana an kore wani abu, an kore bautan duk wani abu koma bayan Allah, aka ce to a bauta wa Allah. So kaga kenan aka kore dukkan waɗannan cututtuka na zuciya da hatsarinsu, duk muka gane ko menene abin da ke tare da su na illa, to sai a zo a mana bayani Akan abin da ya shafi ayyuka na ƙwarai da ake so zuciyarmu ta siffanta da shi, sai mu tsira duniya da lahira kenan. To mataki na uku daga cikin wato hanya da zuciya kan bi kafin ta mutu ta kekashe shine abin da ake cewa at-taglif. Shi ma wannan ya zo a cikin Alkur'ani kamar waɗancan guda biyu, su ma sun zo a cikin Alkur'ani. Shi kuma abin da ake nufi da at-taglif ɗin nan, wato shine ya kasance wato bambancin da ke tsakanin shi at-taglif da al-ikinan da ya gabata shine al-ikinan rufi ne kamar yadda na faɗi, amma rufi wanda yake akwai ɗan wato sarari kaɗan. Misali a ce an rufe ka a cikin gida ta yadda ba ka iya fita misali, kaga gidan za a iya cewa da ɗan faɗi ko misali. To shi kaman wannan rufi da ake ce ma at-taglif, ma'ana ana nufin ma'ana an rufe mutum ne a ɗan wani guri takurarre, ƙila a ɗan cikin ɗaki ko wani ɗan lungu haka ƙanƙani. Kaga yanayin takurar da zai yi wato ya fi na wanda aka rufe a cikin wani gida kenan. Allah ya kiyaye mu. To irin wannan ayar da ta yi bayani akan wannan rufi ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wato suratu al-Baqara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Ma'ana Yahudawa suna cewa ai mu zukatanmu a rufe suke, ma'ana dukkan wani abu da za a faɗi na wa'azi ba zai shiga ciki ba, mu zukatanmu a rufe suke. To Allah maɗaukin sarki yake cewa haka abin yake, Allah ya la'ance su da kafircin da suka yi, saboda haka ba su yin imani sai kaɗan, ko kuma ba ka samun masu imani daga cikinsu in ba wasu adadi kaɗan ba, ire-iren su Abdullahi ibn Salam, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake suna daga cikin wato Bani Isra'il, amma daga baya suka yi imani. To kaɗan ne za ga sun yi imani, ko kuma in ma za su yi wani imanin za ka ga imanin da ba zai musu amfani ba ne kawai, sakamakon wannan rufin da ke cikin zukatansu. Allah ya kiyaye mu. A cikin ayar wato suratun Nisa, Allah maɗaukin sarki yake cewa fa bima naqudhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihimul anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Allah maɗaukakin sarki yake cewa saboda saba alƙawuran Allah da suka dinga yi, Allah ya ce ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi imani da annabawa, suka ƙi imani, suka dinga karkashe su ba tare da wani dalili ba, haka kurin saboda tsageranci da kafirci. Kuma suka dinga cewa wato zukatansu ma a ƙeƙashe suke, a rufe suke. Saboda haka sai Allah ya sanya wani rufi ɗin ya azabtar da su, sai kasance ba ka taɓa samu sun dace da imani in ba kaɗan ba, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma wannan aya tana ƙara nuna mana cewa wato dukkan wani illa ko wata matsala da mutum zai fada ciki, za ka ga cewa shi ne ya jawo wa kanshi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Galibi mutum shi yake jawo wa kanshi rikici. Saboda mutanen nan Yahudawa da kake gani, wato Allah Maɗaukakin sarki yake cewa saboda saba alƙawuransu da kashe annabawa da maganganu na izgilanci da suke yi, sai Allah ya rufe zuciyarsu, ya kasance ba su samun wani amfani balle ma su iya yin imani. So kaga kenan duk wanda yake so ya tsira, to lallai ya yi ƙoƙarin nisantar laifuka, sai Allah ya ba shi dacewa da taufiki. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wannan kenan a taƙaice. Ma'ana a taglif ɗin nan rufe na cikin zuciya ta yadda mutum yana rufe a wani guri wanda yake takurarren guri ne, babu sakewa, bai san me yake faruwa a waje ba, sannan a cikin kanshi kanshi bai san menene abin da ma zai mai amfani ba. Allah ya kiyaye mu. Tun ake wannan mataki na at-taglif, abin da yake gaba shine al-iqfal. Shi ma dai rufin ne yake nufi, amma da bayanin da za mu yi abin zai dan fito fili mu fahimci bambancin shi da wanda ya gabace shi. Shi ko wannan mataki shi ma ɗin Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma a aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin menene yasa mutane ba za su dinga tadabburi ba, suna yin tunani cikin ayoyin Alkur'ani, misalai da Allah yake bayarwa daban-daban da darussa da hikimomi? Me yasa mutane ba su ɗaukan izina da darasi a kansu domin su samu canji, su samu tasiri na ƙwarai a rayuwarsu? Koko a cikin zukatansu akwai wani rufi ne da ke hana su hakan nan? Kaga wannan zargi ne Wadda yake Allah yana ƙalubalantar mutane akan cewa to duk wanda fa baya tadabburin ayoyin Alƙur'ani, to kamar wato an samu wani rufi ne wanda yake mai tsanani da yake hana shi haka, kuma wannan hanya ce ta mutuwar zuciya. Allah ya kiyaye mu. Sannan Asad yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Alqur'ani wani littafi ne mai daraja da muka saukar zuwa gare ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda mutane su dinga tunani ga ayoyin shi, suna nazari, suna ta'ammuli, suna tafakkuri, suna tunani mai zurfi, tunanin da zai kai su ga imani da ƙara kusantar Allah, don su ƙara nazari, sannan kuma mutane na ƙwarai masu hankali su ƙara fahimtar menene Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi. Da me za ka yi wannan tunani kuma ka fahimta? Ai da zuciyarka ne. So kaga Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni da cewa a dinga tunani, ana bayi wa maganganun shi kulawa da ya kamata, domin in aka rasa haka to zai kasance wanda wato zuciya ta zama tana da wani rufi kenan da ke hana ta haka, kamar yadda muka yi bayani. Wannan kenan. Saboda haka wato wannan rufi ɗin na zuciya da ake samu kaman kwado ne kenan. Kamar misali an zo an rufe ka ne a ɗan wani ƙanƙanin guri, aka zo aka sa kwaɗe aka danne. Ya za a yi da irin wannan? Misali yanzu a samu wani kwaɗo wanda ake rufe ƙofa da shi, padlock kenan, mai ƙarfin gaske, a rufe. Kai ka san kafin a zo a buɗe ƙofa na, in dai ba da mukulli ba ne, wanda ke da mukulli zai buɗe, akwai aiki wanda da ƙarshe sai dai a yanka wato padlock ɗin a shiga, ko kuma a karya ƙofa. To kwatankwacin irin abin da wanda baya tunani cikin ayoyin Allah, wanda zuciyar shi ta samu wannan matsala ta bi hanyar ƙeƙashewa, irin halin da yake tsintan kanshi a ciki kenan. Kamar wanda aka rufe zuciyar shi da kwaɗo ne mai matuƙar ƙarfin gaske da nauyi, wanda yake buɗe shi akwai aiki. Duk da yake za a iya buɗewa, misali that is idan ya koma zuwa ga Allah ya tuba, to shi kenan abu mai sauƙi ne, za a iya buɗe zuciyar shi. Amma in ko yaƙi, to tana nan wannan zuciya a rufe, sai ƙari ma akan haka. Ƙari akan haka shine abin da kuma zai zo mana gaba, shine ashaddu. Shi kuma inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wannan shine a cikin Suratu Yunus. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari na Annabi Musa da yadda wato Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna da mutanen shi saboda barna da suka yi. Annabi Musa yake cewa rabbana qumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Kaga wannan washdud ala qulubihim ɗin nan shine ashad, ma'ana zuciyar tasu ta riga kaman an rufe ta da wani kwado, to sai kuma kila a zo a samu wani abu kaman sasari ko chain haka, sai a zo a ƙara ɗorawa akan wannan wato kwaɗon. Kaga an ƙarawa abin ƙarfi kenan. To kaman kwatankwacin bambancin da ke tsakanin al'iqfal da ashaddu kenan. Shi ma wannan wani mataki ne wadda zuciya idan ba a bi yadda ya kamata ba, tana cikin hali na rashin lafiya, an tuba an koma ga Allah, to za ta kawo irin wannan mataki wanda yake gargara ne, wanda yake kaiwa zuwa ga mutuwar ta gabaki ɗaya. To daga mataki na ashaddu da muka faɗi yanzu, sai kuma mataki na gaba wanda yake shine at-tabu'u. Shi ma dai rufi ne in za mu fassara da Hausa. Shi kuma abin da ake nufi da wannan at-tabu'un nan shine duk lokacin da wato zuciya ta samu wannan baki na zunubin nan ba a tuba ba har yayi yawa, sannan ya kasance an samu mataki na biyu wanda shine al-ikinan, shi ma rufi ne, bayani ya gabata. Daga nan mutum bai tuba ba, bai faɗaka ba, har aka zo aka samu mataki na at-taglif wanda yake shine mataki na uku. Sannan aka zo aka samu mataki na al-iqfal, mataki na huɗu, wanda muka ce kaman an rufe zuciyar da kwado, padlock kenan. Sannan aka samu mataki na ashad, ma'ana an zo an ƙara wani kwaɗon ko wani sasari ko wata sarƙa mai ƙarfi aka rufe misali ƙofa da shi, kamar kwatankwacin zuciyar mutum ya kasance an yi mata haka. To fa abu na gaba shine at-tabu'u. Duk lokacin da aka samu haka, mutum bai faɗa ko bai tuba bai koma zuwa ga Allah ba, shikenan sai Allah ya wani irin rufi a cikin zuciyar shi. Allah maɗaukin sarki yake bayani kan kafirai waɗanda yake an ɗeba tsammani daga imaninsu, Daga cikin Yahudawa da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laifukan nan da suke, kamar yadda muka faɗi a ayar baya, fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna gulf. Da aka zo wannan mataki na cewa akwai at-taglif a cikin zukatansu, sai Allah ya ce ai abu ma ya kai mataki na gaba, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya yi rufi. Kaga kenan wannan at-tabu'un ya fi wancan menene, wato at-taglif din kenan, kuma ya fi al-iqfal, kuma ya fi ashad. Allah ya tsare mu. Sannan daga ciki Allah Maɗaukakin sarki a wata aya a cikin Suratu Muhammad yake cewa ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ula'ika humul ghafilun. Wannan aya a Suratun Nahali take. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa irin waɗannan kafirai da suka yi tsaurin kai, suka ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, to irin su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rufi a cikin zukatansu. Ba su iya fahimtar gaskiya, ba za su ji balle su bi. Sannan ba su jin gaskiya in an faɗi, kunnensu suna da shi ga gaba nan, amma ba su aiki da wannan wato kunnen su ji abin da ake so su ji. Sannan suna da ido, ba su gani da wannan idon nasu, gani na basira. Don makanta ba illa ba ce, mutum in yi haƙuri shi kenan, in dai zuciyar shi ba ta da makanta ya tsira. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zukata suke makancewa ba ido ba. Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'u wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Yake cewa haƙiƙa mun halicci wato wutar jahannama domin da dama daga cikin mutum da aljan, mutane da aljanu. Allah ya ce ya halicci wuta don su, za a cika da su, ba don komi ba saboda suna da zukata amma ba su fahimta. Za a yi ta wa'azi, a yi ta kira, amma ina, zai zo ya wuce. To irin masu waɗannan zukata, masu wannan cututtuka ne da muka ambata, cututtuka na rufi. Sannan ga ido ba su gani da shi, ga kunne ba su ji da shi. Allah maɗaukin sarki cewa wannan kaman dabbobi ne kawai, sun mafi dabbobi ɓata wa'annan. Ba don kuma ba saboda dabbobi dama su ba a halicce su don su yi amfani da waɗannan gabbai nasu gurin ji don su yi amfani da shi ba. A cikin ire-iren su da za a kaddara cewa wata misali an yi mata wani umarni, sai kaga ta yi kuma ta bi wannan umarni din cikin ikon Allah. Haka kai ma din in kai kiwon wata dabba ka sabar da ita kan wani abu haka da sauransu, sai ka ga tana yin abun da kake so da sauransu. To amma irin waɗannan mutane wanda yake su asali an halicce su ne saboda su yi aiki da waɗannan gabbai gurin bin Allah, sai kasance sun ƙi. Kaga kenan sun mafi dabba, saboda dabba ta wani ɓangare suna da amfani, suna iya amfani da wannan abun a lokacin da ya kamata. In Allah misali ya sanyo musu wani ilhama akan wani abu, zaka ga sun yi. Amma shi ko ɗan adam ya ƙeƙashe ƙasa ya ce a'a. To Allah ya tsare mu. So shi ma ɗin wannan yana daga cikin alamomi na cewa an rufe wato zukatan wanda yake yana da ciwo na wannan zuciyar shi, amma ya kasance bai bi hanya ta ƙoƙarin gyara ba. Shi kuma kwatankwacin wanda aka rufe zuciyar shi da irin wannan rufi ɗin nan na atabu'u, malamai suke cewa wato babbar alama ta irin wannan shine za ka ga mutum duk inda aka ce maka wannan mummunan abu ne, to shi a gurin shi kyakkyawan abu ne. Ba ma kawai kyakkyawan abu ba, a'a, ya mai da shi al'adan shi, a yaushe aikatawa yake, kuma yana aikatawa yana ganin cewa ya yi gwaninta. Zai iya ma ba mutane labari cewa ya yi kaza fa, ya more, ya yi kaza da sauransu. Wani za ka ga yana laifi amma bai kai wannan matakin ba, za ga yana ma jin tsoron laifin da ya sai ka ga ya tuba. To irin wa'annan ana musu fatan alheri. To amma duk wanda yake laifi ya dawwama ya ci gaba, to da ƙarshe zai ji kawai wannan laifi ya zama al'ada, ya zama kamar riga ce ta kwalliya gare shi da sauransu. Saboda haka ba komi ba ne, har labari ma zai dinga, kuma zai dinga ma kira mutane zuwa gare shi, kuma ya sauƙaƙa musu hanyar da za su kai zuwa gare ta. Wanda yake irin wannan to shine ma'abocin wato ɗabu'u wanda aka yi mai rufi irin wannan rufi ɗin. Allah ya kiyaye mu a cikin zuciyar shi. Saboda haka malamai suke cewa Waɗannan abubuwa dan sun faru na wannan rufi da ake ambato duka, ana sa rai cewa wato in mutum ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe shi. Saboda shi Allah ba wai burin shi ba ne ya azabtar da bayan shi. Ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Saboda haka shi Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da damuwa. Abin da yake so kawai shine mu yi imani da shi kuma mu gode mushi. Da zarar mun yi haka muka tuba zuwa gare shi, shikenan ba zai azabtar da mu ba. Ba shi da wata wato manufa na cewa ya azabtar da mu ba, wannan shine burin shi ba. Yakan azabtar ne saboda sakamako ga wanda ya ƙi bin umarnin shi. To sai mataki na gaba wanda yake shi kuma ya fi a ɗabu'u tsanani, wanda yake shine alkhatumu. Malamai suke cewa bayan an samu rufi wancan da ya gabata a cikin zuciya, ya kasance ba a samu alama na tuba ba da nadama daga waɗannan laifuka haka da sauransu, to shi kenan sai zuciya ta kai wani mataki na gaba ta yadda babu wani abu da zai shiga kuma babu wani abu da zai fita a cikin zuciyar. Ba ta sanin ma menene yake faruwa. Misali, mutum bai san abin da ma zai amfane shi ba na alheri, duk zuciyar shi ya mai da ita kawai kamar dabba ne. Abin da yake so ya kawai shi ne zai yi, wanda misali duk abin da yake so ya yi zuciyar shi ta raya mushi, shikenan kawai ya zama mai bautar zuciyar shi kenan. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Kwatankwacin shi kenan wanda ya ɗau zuciyar shi kamar abin bautar shi. Umarnin da zai bi kawai shine abin da zuciyar shi ta ce yi kaza, shikenan sai ya aikata. Zuciyar ta ce kada ka yi kaza, ba zai yi ba. Umarnin Allah sai zuciyar shi ta ce a'a, kada ka yi wannan. Abin da Allah ya hana sai zuciyar ta ce mai yi kaza, kuma sai ya aikata wannan abu. Allah ya tsare mu. Wannan shine mataki na gaba. Saboda haka bayan nan kuma idan aka kai mataki na wannan al-khatumu din, rufi kenan, wanda Allah maɗaukin sarki yake cewa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wani irin rufi a cikin zukatan irin waɗannan mutane masu wato zuciya mai illa na rashin lafiya kenan, wadda ta ɗau hanyar halaka, ta yadda ba su wato neman zukatansu da alkhairi, sharri a kodayaushe shine suke neman wa wannan zukatan nasu. Daga nan sai a samu mataki na al'igfal, ma'ana a rafkanar da mutum ga baki ɗaya, mummunar rafkanarwa wanda ya fi wancan illa da muni. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, kada ka sake, kar mu sake mu bi wanda aka rafkanar da zuciyar shi daga ambatan Allah, sannan kuma ya bi son zuciyar shi. Ta gani zuciyar ba ta ambatan Allah ba, ma ta son ambatan Allah ga baki ɗaya saboda tasirin laifuka da barna. Sannan kuma ya kasance duk da haka ya zo kuma ya dinga bin son zuciyar shi har ila yau, yana yin barna, fasikanci da sauran abubuwa, munafunci da komai da komi yana nan a zuciyar shi. Aka ce kada mu bi irin wannan al'amarin shi kuma ya kasance halaka. A yaushe duk inda zaka ga irin wannan mai zuciya da aka rafkanar, za ga kawai cikin halaka yake a yaushe. Allah yake mana kashedi, yake cewa to mu nisanci irin wannan mutum mai irin wannan zuciya. Allah ya kare mu. Irin wannan zaka ga ba shi da wani jagora, ba shi da wata madogara gurin abubuwan da zai aikata, sannan ba shi da wata madogara ta ɓangaren addini da shari'a da ma koma menene, kawai yana zaune haka kurin yadda ya ga dama. A irin wannan lokacin sai ka ɗau misalin mutanen da suke ganin cewa su misali liberaliyun, misali irin za su yi rayuwa kaman ba addini kawai. Bai kamata a ce wato addini yana yawa mutum da baibayi ba, ya kamata mutum ya samu irin wato freedom a yadda suke faɗi, wato human right. Duk inda aka ce wannan abun addini ne, sai su ce ai wannan ya takura wa 'yancin ɗan adam misali. To irin wannan kawai wai suna so su yi rayuwa ne yadda su suka ga dama, ba su so wani ya zo ya ce musu ga rayuwar da za su yi, alhali ba su suka halicci kansu ba. Allah ne ya halicce su, ya aiko annabawa da manzanni don su musu nuni ga yadda za su yi ibada, ga kuma wato Abubuwa manual a hannunsu wanda yake shine kwatankwacin littafai da Allah ya saukar, Alkur'ani mai girma, wanda zai shiryar da su ya musu seti a rayuwa. Suka ce a'a, su kawai yadda suke so su yi rayuwarsu haka suke so su yi. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Wanda ka gan shi da irin wannan, zaka tabbatar cewa zuciyar shi gaba ɗaya ta mutu. Saboda inda yana amfani da zuciyar shi da kwakwalwar shi, zai ga cewa da dama cikin abubuwan da kila yake amfani da su a yanzu, irin su motoci da wayoyi yanzu da komai, zaka ga cewa wanda ya yi wa abubuwan ya kera su, ya haɗo su da ɗan wani guide haka, wani ɗan shiryarwa da wasu bayanai wanda za su maka, wato za su taimaka maka gurin amfani da su, wanda idan ka ƙi bin umarnin nan da aka abin nan, shikenan za ka iya ɓata wannan abin da ka siya na mota ko waya da sauransu. Amma su suka ce a'a, rayuwarsu su da kansu suke so kawai su. Shi yasa a yanzu za ka ga a irin waɗannan gurare da irin waɗannan ƙasashe da mutanen da suka tasirantu da irin waɗannan tunani, za ka ga suna rayuwa ne kamar dabbobi. Sannan kuma za ka ga babu irin barna da fasadi da bai yawa a cikin irin waɗannan zamantakewa ba. Za ka ga cewa wannan abu ya yi muni, kuma muna fatan Allah ya kiyaye mu gabaki ɗaya. To saboda haka wanda aka gafaltar da zuciyar shi aka rufe ta, to shine yake irin wannan tunanin cewa shi ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da wani da zai ba shi umarni, kawai yana rayuwar kanshi ne, kowa ya yi rayuwar shi. In ka duba tarihi irin su Fir'auna da sauransu, kawai gabaki ɗaya sun ɗau rayuwarsu ne yadda suke so, da sauran manyan arna haka da sauransu, irin su mutanen Annabi Shu'aibu da sauransu. Aka zo ana musu wa'azi, suke cewa qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina dha'ifa. Suke cewa ai mu ba ma fahimtar me kake faɗi ya kai Shu'aibu, kuma kai mai rauni ne ma muke kallon ka. Kaga ba su fahimtar nan, ai an rufe zuciyarsu kenan. Sannan a wata aya har ila yau suke cewa a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Shin wannan sallar da kake ya kai Shu'aibu ita ce ke umartarka da cewa mu bar bauta abubuwan da iyayenmu ke bautawa, koko a cikin zuciyarmu, ko kuma misali dukiyarmu kada mu yadda muke so da ita? Ma'ana ai su ba su gamsu ba, ya kamata ya kasance kawai an ƙyale su sun yi abin da suke so da dukiyar da suke da shi, alhali Allah ne azurta su da wannan dukiya din, kuma shine ya ce ga yadda za a yi da ita, kuma ya ce su yi imani su bauta mishi shi kadai. A'a, sai suka manta kawai kamar su suka halicci kansu, suke cewa ai kawai dukiyarsu da bautarsu yadda suka ga dama haka za su yi, ba su yadda wani ya zo ya ce zai musu shishigi ba. Kaga kenan irin waɗannan masu wannan tunani na cewa wato 'yanci, human right misali, su freedom, su wani menene liberaliya haka da sauransu, duk wa'annan su ne kakanninsu, a gurinsu suka gada. Allah ya kiyaye mu. Su kuma wa'annan waɗannan mutane ne da an riga an gafaltar da zukatansu, suna gani cewa kenan su kaman za su tsara kansu rayuwa yadda suke so ba tare da Allah maɗaukin sarki ya ce su yi ba ko su bar kaza. To wannan shine mataki na takwas, wanda daga shi sai alƙaswa, ma'ana ƙeƙashewa da kuma mutuwar zuciya. Ana zuwa wannan mataki dama to shikenan zuciya ta riga ta tashi daga aiki. Ita ce wadda muka faɗi tun farko, zukata na Yahudawa da dai sauransu. Allah yake ce mana thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ma'ana zuciyar Yahudawa ta ƙeƙashe ga baki ɗaya, umarnin da ake ba su ka ƙiye, suka dinga kashe annabawa, suka ƙi imani da manzanni, suka ƙi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka kashe Annabi Isa. To Allah maɗaukin sarki yake cewa waɗannan zuciyarsu ta ƙeƙashe, sannan zuciyar ta zama kamar wani dutse ne, wanda yake kasan dutse ko yanzu a ce misali ruwa ya zo ya shiga ta ciki, ina zai iya bi? Ba zai yiwu ba. In ka zuba ya dai kawai ya bi ta gefe ya zube. To kaman wa'azi da ake musu kenan, ba zai taba amfani ba, ba za a samu wata hanya da wannan wa'azin zai shiga cikin zuciyarsu ya yi tasiri ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka yan uwa, waɗannan matakai da muka ambata guda takwas su ne matakai ɗaya bayan ɗaya da zuciya take bi ta kansu kafin ta kai ga mutuwa. Wanda yake a kowane mataki abin da ake so shine kada mu sake mu kai mataki na biyu ko na uku ko na huɗu, balle mu kai na tara. Don aka kai wannan to mutuwar zuciyan ne. A taƙaice su ne arran, tsatsa, akwai al'ikinan, akwai at-taglif, akwai al-iqfal, akwai ashaddu, akwai at-tabu'u, akwai al-khatumu, akwai al-ighfal, sannan sai kaswa. Muna fatan Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon siffantuwa da ayyuka na ƙwarai da za su raya zukatanmu, ya kasance mun kuɓuta daga waɗannan cututtuka na zukata wanda yake suna halakar da mutane. Kuma sakamakon lokaci da aka ɗebo wannan shiri ya kawo jiki, ina gani a nan ya kamata mu ɗan dasa aya, mu naɗe tabarma wannan wato darasi namu, sai lokaci na gaba in Allah ya so ya yarda za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wata in ta kyautatu aikin zuciya, wata in ta kyautatu jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai.